Na san kuna ji abin da ke faruwa a zamanin nan. Ina jin yau bai fi sati 2 ba na ba da labarin nan, wataƙila ma wasu sun ji waɗanda suke jin karatuttukan mu. Abokina na gamu da shi, sai nake ce mashi, wato kai ka je ka shige Abuja, ka zo ma a riƙa ganin ka kaki ko? Ya ce wallahi zan zo saboda na ga abin wazi. Ya ce ran nan wani abokinsu yana tafiya a cikin gari, ba shi da lafiya, sai ya ji bai jin daɗi, sai ya kira matar shi. Bayan duk kirarin da za a yi an mata, ya ce, "Sweetheart, ba ni da lafiya." Ta ce, "To yanzu ya za a?" Ya ce, "Zan je asibiti, ki tadda ni can." Ta ce to. Da aka zo asibitin nan, ina gaya muku, kafin a kawo asibitin nan ita ta zo da tarar da shi, ya zauna ma a cikin mota yana jiranta ta raka shi wajen ganin likitan. Kafin ya zo, ta zo ya mutu. Yana zaune a cikin mota, bai ma kashe motan ba, ya mutu. Bari ku ji abin mamaki. Da ta ƙaraso ta tarar da shi, ta je asibiti, ta shiga wajen likita, ba ta gan shi ba. Aka ce aiko ya shigo. Aka tambayi security, suka ce ta can wajen ya bi. Da aka ja ka duba, mota na kunne tana ta abin da aka buɗe kawai ya sau ya mutu. Aka kira likita, ya dudduba, ya tabbatar da cewa ya mutu. To likita ya zo da shi da masu gwada, aka gwada, aka ɗauko, ya ce a ji a kawo wannan ɗan ruwa ruwan a goggoge mai baki, a sa shi, a kwantar da shi cikin mota. To nan ne gizo ke saƙa. Matan nan sai ta ce san ba za a maida shi a cikin wannan motan da ya zo ciki ba, za ta dai kira wata Hilux a sa shi a open body. Akai akai da ita cewa ai bai bata jikin shi ba, ai bai komi. Ta ce ina, ya riga ya mutu, ba za a sa shi a wannan motan ba. Ta ce wani yaro ya koma da wadda suka zo, ita kuma ita za ta tuka wannan ta koma da ita. Haka kuma aka yi. Likitan nan ya tsaya shi ma ya ta mamaki, ya ce to abin wani yare suke yanzu a zamani, sai su ce wai an zo wurin ko? To an zo wurin. Saboda haka mu samu izna. Mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana so ya zama yana rayuwa ala basira, yana lura da yawa. In muna maganan nan, ranan da wani ya ji karatun da na faɗi, saƙo biyu na samu bayan nan. Sai wani ya yi man voice ya ce to shi ma yanzu garinsu ga wata nan mijin ya rasu ya bar abun mamaki, amma yanzu bata ma fita ta kaba ba, ta aiko duk a sai da kayan,